Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mining ɗin nan na Telegram, wato Time Farm, su ma sun shigo da wani tsari na quiz kamar dai irin su daily combo, daily cipher da irin su daily reward ɗin nan. So su ma akwai wani quiz da suka shigo da shi wanda mutum zai amsa tambaya akan lokaci. So da fari idan muka shiga open ɗin nan, so gashi nan za ku ga yadda yake, gashi nan ya buɗe mana. Wannan shine ainihin ciki, sabida na san kowa ya sani. So nan wajen task ne, bani da task da ban yi ba. So akwai guri da aka rubuta Earn, za ku gan shi a nan gurin. So a nan suka sa abun. So in ka zo sai ka taɓa wajen Earn ɗin nan. So da ka taɓa wajen Earn ɗin nan, gashi nan inda aka rubuta staking, ƙasa kuma aka rubuta Oracle of Time. So wannan na ƙasan shine za ku taɓa, shine inda ake shiga a quiz ɗin. So gashi nan ga question ɗin da suka bayar nan, question of the day. Sai suka ce, "When was the first block of the Bitcoin blockchain known as the Genesis block?" Sai suka ce mined. So sai ka taɓa nan gurin ka sa amsar a nan. So su amsar nasu lokaci ne. So amsar mu ta yau ita ce wannan 3 January 2009. So za ka iya taɓa wajen arrow ɗin nan ka je ka ta tafiya har ka tafi wajen 2009, ko kuma hanya mai sauƙi kawai ka taɓa wajen da aka rubuta 2024 ɗin nan, zai nuna maka list na shekarun. Kawai sai ka nemo 2009 a nan gurin, tunda amsar mu 2009 ce. So in kai scrolling, kai scrolling, ka zo ka taɓa 2009, so sai ka je ka yi scrolling can gefe ka nemo January ɗinka. So za mu tafi January, ga January nan, kawai sai mu taɓa 3, tunda amsar mu daman ta yau 3 January 2009 ne, gashi nan. Kawai sai ka taɓa inda aka rubuta set ɗin nan. So kana rubuta, kana taɓawa, gashi nan za ku gani 0103 2009. Kawai sai ka taɓa ƙasa inda aka rubuta check the date ɗin nan. So idan ka yi daidai, in ka zo ka taɓa check the date ɗin nan, za ka ga sun maka congratulating. Gashi nan za ku ga sun ce min congratulation, gashi nan 250 point claim. So kun ga sun bani 250, gashi nan na taɓa, ya yi adding akan balance ɗina. So haka haka kowa zai shiga ya amsa wannan tambaya. So kamar yadda kuke gani, duk lokacin da na ajiye muku a group ko kuka gani a wani group an ce ga amsar yau na Time Farm, so wannan ita ce procedure ɗin da mutum zai zo ya bi ya amsa. So ba sai an yi bidiyo kullum kullum ba. So duk lokacin da mutum ya ga wannan bidiyo ɗin, insha Allahu zai taimaka masa ya zo ya shiga ya amsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. So sannan idan kuna bibiye da mu a wannan channel tamu, idan mutum bai mana subscribing ba, a daure a yi mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran mutane. Mun.